نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasinmu na 34 a wannan rana ta 6 ga watan Shawwal, afwan, 38, afwan, kuma fa an sha ruwa, amma ku ba ku bar ruwa ba ne, kishi nake ji. Eh mana. Darasi na 38 a wannan rana ta 6 ga watan Shawwal, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2025, a daular littafinmu na Umdatul Mar'a da ke gudana a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan cikin unguwar Dosa cikin garin Kaduna, littafin Madogaran Mace Musulma na Dr. Adil hafizahullahu ta'ala. Allah ta'ala ya sa wannan abu da muke karanta ya zamto alkhairi ne a gare ku da mu baki ɗaya. Allah ya sa kuma ya zama sanadiyan tsiranmu da ku dukkaninmu, ya sa mu cikin waɗanda Allah yake so yadda da su, don shi ne manufan karanta littafin namu. Hadisi za mu tashi hadisi na 85, haka ne? Saura guda 15 insha Allah mu karkare. Malamin wannan hadisi ta ke da cewa zurriyatuki masdaru ajrin wa khairin laki fi hayatihim wa mamatihim. Zurriyatuki, zurriya da Allah zai baki, haihuwa kenan. Masdar shine gundari ko sakamakonki na ajir, na lada da kike samu, wa khairun laki, kuma alkhairi ne a gare ki, fi hayatihim, a lokacin da suke raye su zurriyan nan, wa mamatihim, ko bayan mutuwansu, dukkaninsu alkhairi ne a gare ki. Me malam ke nufi? Mu karanta hadisin za ku fi ganewa. Ya ce an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, an karɓo daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ƙala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ni annabi sallallahu alaihi wasallam ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Wane kenan? Allah. Inna sikta, Allahu akbar, inna sikta, wannan hadisi yana ba mata haƙuri da yawa. Inna sikta, wanda aka yi bari, cikin da aka yi barinsa ba a kai ga haife shi an more shi ba, ba asara ba ne. La yajurru ummahu, a ran alkiyama Allah zai busa masa rai ya rinka jan mahaifiyansa ilal bisararihi, da cibiyarsa. Wannan cibiyan da ake yankewa dogo idan haifi yaro a gasa ta har a ce ta faɗi, to haka da wannan zai zama igiyan da zai ja mahaifiyansa ilal janna, wallahi sai ya kai ta aljanna. Kai, wannan hadisi ya kamata ku ban sadaka. Mata sun ji, ai ba gara basa ba ne fa, an ji jiki fa, an ji jiki, ko barin ne ai ba nan kusa ba. To amma da sharaɗi. Menene sharaɗin? Idza ihtasabathu, idan ta mai da al'amarin ga Allah, ta nemi ladanta wurin Allah, ba ta zarce gidan boka ba, ta ce an sa mata hannu. Kun fahimta? Ko ta ce why me, me yasa sai ni ke samu wannan matsalan, ai ni wannan daktan ma shi ya ja kaza, ko wacce tun da na ji ta ce kaza na san za a raina, shikenan kin ɓata rana. Wacce bata isa ba, inda wacce za ta iya sa ki bari da ta kashe ki ma ke kanki. Duk wanda za ta iya sa ki bari to tana da ikon ta iya kashewa ko ta raya kenan, ko bata isa ba. Wannan na Allah ne, an gane ko? Shine alhayyul qayyum. Allahu akbar. To kun ji hadisi mata. Annabi sallallahu alaihi ya ce lallai ina rantsuwa. Ai manzo Allah sallallahu alaihi ko baka rantse ba wallahi mun yarda. To amma ya rantsuwan saboda kar ma ki shakka ne, da ɗai kar ma ki shakka cewa ba haka abin yake ba. Ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, lallai bari da mata suke yi su haife kafin a busa rai ko ya zo babu rai, to ran alkiyama zai rinka jan mahaifiyar nan da cibiyarsa Mai tsawo har sai ya kai ta aljanna, amma fa idan ta nemi ladan wannan barin, wannan abin da ya same ta a wurin Allah. An gane ko? Ɗaya kenan. To malamai sun kawo fa'idoji guda biyar a cikin hadisin. Na farko shine al-ihtisabu huwa talabul ajri min Allah ta'ala. Wannan da nan sallallahu ya ce idza ihtasabat ko shine al-ihtisab. Idan shine abin da ake da shi huwa talabul ajr, ya nemo kin nemi ladanki min Allah a wurin Allah na barin da kika yi. Da zamto kin nemi ladan wannan rashin da kika yi a wurin Allah, kamar yadda aka yi mutum rasuwa ke nema ladan sa wurin Allah. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ce faltasbir wal tahtasib, mun karanta jiya, ya faɗa mana na Aisha, na Fatima, kun tuna ko? To na biyu, annal mar'ata idza asqatat janinaha wa sabarat wa ihtasabat al-ajru inda Allah falaha al-janna. Wannan hadisin garanti ne, ba shakka bane. Lallai duk macen da ta yi bari na ɗan tayin da ke cikinta kuma ta yi haƙuri ta nemi ladanta wurin Allah, to tabbas kar ku yi shakka, 'yar aljanna ce ita, 'yar aljanna ce. To kaga ko don nuna maka mata na da yawa aljanna ko? Wannan hadisin maza suna da falalan shi? Ba su da shi. To me yasa ba a faɗin darajar mata sai a ce an tauye musu haƙƙi? Duk abin da musulunci yasa kika wahala, sai kin ga an baki ladan da namiji bai da shi a wurin. Saboda haka ki daina biyan makururuwan shaidanun mutane. Na uku shine tarbiyatul mar'ati ala sabr wa ihtisabul ajr fil masa'ib. Hadisin ya nuna mana lalle mai ƙoƙari mai tarbiyyar mata su rinka zama masu haƙuri da neman ladan su a lokacin da jarabawa ta faɗa musu. Kada mace ta shiga matsala, kai kuma ka zo ka ce kai kai kai, to ai shikenan. Kai da ake tunanin kai ne mai ƙarfin, kuma ka zo da abin da zai tada mata da hankali, kaga ita kuma za ta yi abin da ya fi naka kenan. Ana tarbiyyar mace akan haƙuri da neman lada a lokacin da jarabawa ya zo mata. Duk tashi hankali da ta shiga, sai ka kawo mata kalmomin da zai kwantar mata da hankali da nuna mata Allah yana tare da ita. Shi yasa kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rantsuwa a farko dan ki ƙara samun kwanciyar hankali. Na huɗu, idan kana hadha al-ajru fi faqdi as-saqti fal ajru fi faqdi al-waladi qabla al-bulughi akad. Idan har wannan ladar da aka ce za a ja dan tayi zai ja uwa da cibiya har sai ya kai ta aljanna, wannan shine ladan bari, to aiko ladan wanda ta rasa ɗa kafin ya balaga shi ya fi tsanani fiye da na wannan, ko shi ya fi girma. Saboda wancan ba a kai ga ma wasu hidindimu da wahalhalu masu yawa a kansa ba. Ko mahaifiyar kila wahalar da ta sha na wurin fitan cikin bari bai kai na haihuwa zafi ba da tsanani da Allah. Kun fahimci magana? Sannan kuma hidiman da aka yi ma wancan na ɗawainiya da ɗaukan lokaci ya fi na wanda ɓari ne shi. Saboda wancan har ya haihu, har an shayar, kamar yadda wancan ta faɗa, ta ce ciki na ne jakan shi ko hantsana ne mashayar da yake shan abinci, cinya na ne wurin da yake zama ya rayu ya tattaru a wurin. Kaga bari ai duk ba a masa waɗannan. Ya dai samu ɗaya daga ciki, cikinta ya zama jaka ne nashi, amma bai yi nauyin da ya galabaitar ba ma. Mace in ta yi nauyi sosai ma har abubuwa masu yawa, ko labari ne na ban tsoro ma ba su a gaya mata, ballantana ayyuka masu ƙarfi. To mun fahimci wannan ko? Wannan duk falala ce ta mata, Allah ya ƙara muku daga falalansa. Sai na ƙarshe, fadlullahi al'azim ala almu'minina bi ithbatihim bil jannati ala a'malin ayada lahum fiha. Wannan bayar da aljannan da Allah ya falala ne daga gare shi. A falalan Allah ta yadda ya bayar da aljanna ga muminai, ya tabbatar musu da samun aljanna hatta a cikin abin da masu ba su da hannu a ciki. Ke son ki samu ne, za ki so ki bari? Ba za ki so ba. Za ki so ki haife ne, abin da za ki haife kuma ya albarka. In ce shine fatan duk wani mutum a duniya, ko ya samu zurriya da za ta wanzu bayansa. To zubewan cikin nan kaga ai ba laifinta ba ne kuma ba hannunta a ciki. To amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi ce tana da aljanna. Kenan wannan ya nuna fa cikin idan shi ne sadaka shine a asata din. Amma idan ita je ta, to wannan baya ciki, baya ciki. A lahira shi sai dai ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Shi barin zai kai karanta ne ma wurin Allah, sai ta faɗi dalilin kashe shi.
Sai ta faɗa, in dai ta zubar da jini, ta zubar da ciki, baya ciki. As-saqtu shine wanda ya fita da kansa, ya aka yi barinsa, an sa ta bed rest, ta yi duk iya ƙoƙarin da za ta yi, kada kaza ya faru, kar kaza ya faru, amma a ƙarshe dai sai da aka samu failure. To ba failure ba ne, wani ɗan sai a lahira za ki amfana da shi. Kun fahimta? Eh, akwai waɗanda 'ya'yansu wasu su a lahira ne za su yi musu amfani, kamar yadda hadisin ya nuna. Amma duk wannan daraja yana samuwa ne, kar manta, idan ta yi haƙuri da ƙaddaran Allah masu raɗaɗi, kuma ta nemi lada a wurin Allah. Dama rayuwar duniya biyu ne, baƙin ciki da farin ciki. Allah ka nisanta mu da baƙin ciki, ka sada mu da farin ciki. Hadithi na 86, malamin sake da ihrisi ala tarbiyyati ibnatiki ala aljamali wa tazayyunu min as-sigari, lakin idbitha bi dawabit ash-shar'. Ki kwadaitar da yarki tarbiyyan yin kwalliya da ado min as-sigari, tun tana karama. Ki koya ma yarinyanki kwalliya da ado. Yara sun cire kaya sun tsallake sun mashi, ce ninke shi. Mama, ai mai datti ne. Eh, ko a cikin basket ɗin wanki za ki sa ko wardrobe, ninke shi. Ba a son mace haka. Ki ringa gaya mata ita mace ce. Kun fahimci magana? Ta shafa mai ta kwalwa, ki ce haba ke ko kaman ba mace ba, ke da ake sa abu ɗan ziri kin maka shi haka. Tun tana yarinya ta saba jin waɗannan abubuwa ɗin. Kun gane? Ta shiga wanka, ta cikin kwandon sabulu duk ta tara ruwa, kuma ta jefa sabulu a ciki. Ke yar ƙauye ce, ai ba a sa sabulu cikin ruwa, yana narkewa. In kifa shi kaza sai ki ɗora sabulun a kaza, kuma ba a ɗaura soso a kan sabulu saboda economy, kar ya zo ya kaza, ba za ki je. Duk wannan ta saba da su, tana abin nan. Ya kamata ko bayi mace ta shiga ta wanka, in ka shiga bayin ka iya gane mace ce ta wanka ko namiji ne. Shine ni mahaifiyarmu haka tun muna yara haka muka gane. Mu in muka shiga wanka har bakin ƙofa sai ka ga ruwa yadda ka san kwaɗi, haka ake wanka. Amma su matan in suka yi kan har abin da ake takawa a shiga bayin ta ciki ma bai jike ba, ta ciki bai jike ba. Yi mu wani lokaci su ta faɗa duk mun fata fata da ruwa, ta ce to ai bambancin namiji da mace kenan. Ni ina tuna mahaifiyarmu na gaya mana wannan, da wannan ake gane. Ko kaga duk jefan bokiti da sabulu, to namiji ne, namiji ne mai wannan. Kaga nan da nan bokiti ya rine sai an sa Hypo, to wannan bokitin na su ustazu ne. Amma yanzu me, har yanzu din kusan haka ne. Ai mace tana riga namiji ɗaukan ɗabi'an tsafta, sai dai dan ba a bata kulawan da ya kamata ba. Namiji ke ya ga wando can manja, da wuya ka ga mace ta irin wannan. Galibi su suna saurin ɗaukan hannu. To ki koya mata wannan tun tana karama. Sai dai duk kwalliyar da zaki koya mata fa ki kiyaye ka'idoji, ki dabaibaye ta da ka'idoji na shari'ar musulunci. Kun gane? Ta gama ta sa matsatsin kaya da ke ce ke ba a nan ba, wannan ba a fita da shi, sa hijabi. Kun fahimci magana? Wannan ba a fita da shi. Zan siyo muku trouser ɗinku da kaza da amma in za ku fita ku tabbatar kun sa safa, kun sa hijabin ku har ƙasa. Ina fata kun fahimci wannan. Shine abin da malam ke nufi. To me yasa? Gashi nan ya ce an Amru bin Shu'aib, mun wuce hadisi wannan sahabin a baya kaɗan. An abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa, annam ra'atan atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata mata ta zo wurin, lalle wata mata ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma'aha ibnatul laha, a tare da ita akwai diyarta mace. Wa fi yadi ibnatiha masakatani ghalizatani min dhahab, a hannun yar tata akwai masakatani, shine mundaye ko awarwaro na hannu ko na kafa. Munduwa na ga su ne masu kama da ɗan kullutu kullutun nan ko da mata ke ɗaura. To ko ƙofa ba ku ji yawuna na ta bushewa ba. A waje karatun awa 2 fa ba nan kusa ba ne da rana. Me mana wata rana sai na ce kuma ku gwada, in kuka ji yadda nake ji kila ku fara jin tausayi na. Ba komai, kar ku damu, za mu haɗa aljanna insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwaya ce a hannunta akwai mundaye ko awarwaro ghalizatani wanda suke masu kauri, min zahabin, na zinariya. Kaga ba yar talaka, ba yar talaka bace kenan ko. Fa qala laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ita wannan matan da ta zo da yarinya, ya ce mata Atu'tina zakata hadha, kuna bayar da zakkan wannan zinariyan da ke hannunku? Qalat la, tace a'a, ai annabi wasu sun mana fatawan ba sai mun ba da ba. Ba shine ba, wasu 'yan san rai sun yi fatawa sun ce ba sai mun ba da ba saboda na ado ne. Wanda ya taskace wannan miliyoyin kuma a ce ba zai ciyar ba, an taimaki talaka? Kun fahimci magana? Qalat la, ta ce a'a. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce to ayasurruki an tusawwiraki Allahu bihi ma yawmal qiyamati siwaraini min narin? Ayasurruki, yanzu zai faranta miki rai, zaki ji daɗi, an yusawwiraki Allahu bihi ma yawmal qiyama, ya zamto Allah ya miki mundaye ko wasu awarwaro guda biyu a ranar alkiyama amma na wuta? Kun gane? Kin sa su baki ba da zakkansu, kina so ran alkiyama su koma na wuta a sa miki? Ma'ana yana cikin nan ladhina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashirhum bi azabin alim na suratul Tauba. Faqala, ai jin haka kawai mai riwaya ya ce, wane kenan? Amru bin Shu'aib ya ce fa huma, sai nan take ta tuɓe ta cire waɗannan mundayen na hannunta. Falqathuma ila nabi, ta miƙa su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ta zuba su a gaban shi. Wa qalat, ta ce ina maganan wuta, ina, ai annabi ba dai mu ba wallahi, ya za a yi? Ta ce huma lillahi azza wa jalla wa li rasulihi. To ba zakka ba, ba ni ba zinariyan, ga sunan ga Allah da manzansa, sai yanda ka yi da su, ni dai na rabu da su. Daga ado sai a ce wuta, to na haƙura. Ta ce huma, waɗannan mundayen guda biyu duka ga sunan ga Allah da manzansa, ma'ana na ba addini su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yanda ya ga zai yi da su. Har yanzu akwai irin waɗannan matan fa. Ina san malamin mu a garin nan wanda wani ban Allah ya auri wata baiwa Allah, ita kuma suna da dukiya mai yawa, yan uwanta sun sai mata gwalagwalai da irin foreign gadaje ɗin nan da ake siya, royal da sauransu. Sai aka zo za ana gina masallaci, shine ta ce ma shi mijin nata tana son za ta siyar da zinariyan, gadon ma za ta siyar ta sayan da bai kai shi ba, tana so a kai kuɗin wannan gina masallacin da ake. Masallaci ne kusan hawa uku ake lokacin, babban santa ne. Shine mijin ya ce a'a, shi kuma bai yadda ba. Me yasa? Ya ce ta ce me yasa? Ya ce ai ni za a zaga, ni za a ce na hure miki kunni ne kaza ne kaza, yan uwanki su zo ba su ga wannan baya aka kare, ballantana ma auren kansa ya aka gi shi. Aka yi suka dinga rikici, ta ce ita ai nata ne, ya batta da yan uwanta. Ko kula fa za ta tashi da windan nan. Jama'a kun kula ko? To shine a ƙarshe har sai da shi mijin ya kai karanta wurin malamin wanda ake gina masallaci. Ya kira ta ce gashi gashi, ta ce malam tunda da yan uwana ne kuma dukiya na ne, a bannin gina lahira nan da shi, kuma ni na san yadda zan zauna da yan uwana. Ya ce to malam gaskiya sai dai in ta rubuta shaida in sun zo su san ni ba ra'ayina ba ne. Ƙarshe ko ta yi wannan ba jimawa ma ta rasu. Bata jima a duniya ba ta rasu. Bata jima ba ta rasu. Jama'a kun fahimta ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce mishi gashi nan na bayar da shi ga Allah da manzansa. Malamai sun kawo fa'idoji ƙarƙashin wannan hadithin guda huɗu. Na farko shine annal fatata saghira tuzayyinu min as-sighari wa tu'awwidu ala dhalik. Lallai mace wadda take karama tana yin ado ko ana yi mata ado tun tana karama, kuma ana saba mata akan haka, tana sabawa. Inda za a yi tarbiyyanta to za ta saba. Wannan kuma dama ya dace da fiɗiranta, da fiɗiran mace ɗin. Yanzu ko kayan sallah za ka yi, namiji da inda ka samo wani takalmi mai haske da wani ɗan shadda ko yadi plain ma kai mai ɗinki plain mai kyau, ya ji ɗinkin kamfani da wata hula guda ɗaya, basilin kawai za ka narka mai a fita lafiya. Wallahi kana sa mai basilin sai ka ji ana ka ga yaro kamar ɗan gwamna. Amma kai saka mamace haka, wane kai, wane kai. Aini wani abun dariya ma da ya faru a gidana wannan karan, wasu jakunkuna aka matsa sai nema yara oda.
Yara suka yi ta naci, aka yi ta naci. Kaga matsalar kasuwan online kenan. Malam, ashe jakan nan ko kofin nan bai gama kaiwa. Wallahi da na san zan yi wannan maganar da na zo da su kun gansu. Ɗan mitsi mitsi ke mama Fatima ya faru da ke alan. Shi kenan kin kwan ciki. Shi yasa da Allah samu wasu hajiyoyi cikin ku in sallah ta zo su rinka mana kawai kasuwa irin wannan. Eh? Haka suke? Ko zamani ne ya zama haka? A to ni dai ban san su wallahi. A waya gashi nan ne dai babba sosai. To ai da sun maganar measurement din su ce ga size din. Kaga shi kenan. A waya suna da girma. To haka aka yi wallahi sai da aka zo abin da ya to yanzu sai an yi asusun babban sallah an siya wasu kawai. Magana ta lalace. To kaga ɗiya mace sai ka sai mata takalmi, sai ka sai mata abin hannu, sai ka sai mata abin wuya, sai ka sai mata ɗan kunni, sai ka sai mata jambaki. Manta ma bai kamata ya zama ɗaya da man namiji ba. Hatta man da za ta shafa, ko da basilin ne kuwa, ko da basilin ne, za ka ga wanda za ta shafa daban yake da wanda namiji zai shafa ya ɗauki fatan shi a zauna lafiya. To kaga shi ne ma'ana ana yi mata wannan kuma ya dace da halinta. Ko kayan wasa za ka saya, shi kana sai mai ƙwallafa ka sallame shi. Amma ita fa sai ta ce na ga wata yar bebi mai kicin, mai kicin har freeze akwai, suna nan sun cika mun ɗaki da su. Ha kayan kicin gaba ɗaya complete set na kicin sai ka siya mu za ka gan shi a cikin ƙato ne haka za ka siye shi jaka guda haka za ka siyo su haɗa shi a haɗa kicin ai kaza ai kaza. Wanda namijin ya dame ka ma waje zai zo ya tona rami ya ce na yi gida a can, na yi filin ƙwallo a nan. Ya fita. Iyaka an jima an ya ji sabulu ka wanke shi taska sa kayan a omo. Amma ban da mace. A gani mace har underwear sai ka sayan mata. Namiji daga singileti dan kamfan ma sai in ka so ka kara mai armashi. Ba da haka ba ka sallabe shi, ka sallabe shi ba matsala. Allah ya yi albarka. Na biyu, anna dhahaba min huliyil mar'a. Mun fahimci cewa zinariya ado ne na mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ta yin adon ba. Abin da ya hana ta shine rashin ba da zakkan shi. Tunda in za ta sa abin da ya kai wannan kuɗin, to ai ta fi karɓin kuɗin zakka, ina kuma haƙƙin talakawa. Kuma ku gane hikima ɗaya, me yasa aka ce ku yi ma abin adon naku zakka? Saboda ku cire hasadan mutane ne. Daga cikin amfanin zakka akwai kashe hasada. Kuma hasada fa yana tasiri ba ku sani ba. Hasada zai iya lalata miki kasuwa, zai iya lalata miki zinari, wallahi zai iya yaga zanin ki mai tsada. Hasada wallahi wata sai ta yi miki hasada ki zauna a kusa ba ki sani ba. Wallahi hasada sai ya ga miki Mercedes ɗinki na hijabi. Yana yi. Me yasa ake cewa mu yi addu'a in za mu sa, mu yi addu'a in za mu cire? Haka nan ne? Ai ba haka nan ba ne. Ba haka nan ba ne. To idan kana hasada, in kana zakka ko kana sadaka, kana kashe wutan wannan ƙiyayyen a tsakaninka da maƙiyanka, sai kai ka zo sai ni'imar ta zauna maka lafiya. Amma rashin yi, ita kanta ni'imar sai ta samu taskaro. Fa'ida ta uku, anna dhahaba almalbusu fihi zakatun ka ghairihi min adh-dhahab. Malamai suna cewa ba zakka, amma magana ta gaskiya shine in dai zaki sa zinariyan da ya kai nisabin zakka, to kin zama hajiyar da ya kamata ki ba Allah haƙin shi. Dan Allah ya fi jikinki girman haƙi, addini ya fi jikinki muhimmanci, lahiranki ya fi miki zinariyan amfani. So da haka in dai kin kai ki bashi zakka. Kuma dama ai zinari shi kun san yana da ɗabi'a guda biyu. Na farko, duk ran da ka so yanzu daga nan in kina da zinari kina so kafin rana ta faɗi kuɗin shi kike nema, kin san za ki samu. Shi kaɗai ke da wannan garantin. Kina tafiya can layin kasuwan layin yan zinariya Abubakar Gumi Market, za ki dawo da kuɗin ki shaƙi a jaka ko a miki transfer ki ji alert mai nauyi. Yanzu ne kan rana ta faɗi za a biya, kuma appreciating yake, bai faɗuwa. Bai faɗuwa. Zinari ne kaɗai ke da wannan tagomashin. Kun fahimci wannan? Ko kun ɗauka ba mu sani ba ko? Yasa an kan ko mace ce kake so ka ajiye ma kuɗi ko yara, sai ka sai musu zinari. In ka ɗan samu 70,000 kaza gram kaza sun ka, sai ka je ka kai ka ɗora a kai kaza. In ta tashi aure ka buga shi da ƙasa kai kayan ɗaki, ko kai ciko a kai kai kayan ɗaki idan ba zai duka ba. Ko? To wannan yana ciki. Ma'ana dai ana yi masa zakka kamar yadda ake ma sauran. Na huɗu shine annal mar'ata allati la tuzakki ma ladaiha min hulliyin Fa mutawa'ida bin nari yawmal qiyama. Lallai duk matar da ba ta yin zakka da abin da take da shi na ado na zinariya mai tsada, to Annabi sallallahu alaihi mata barazanan za ta shiga wutaran alkiyama. Kin ko san Allah ba zai kunyata annabin shi ba. To da haka kuna da shi ku fitar ku yi zakka, ku ba waɗannan mutane takwas da Allah ya ambata. Hadisi na 87, malai ce ihtabi'a, haka ne ko? Ihtabisi, ihtasibi ko ma tunfiqinahu ala amna'iki inda Allah fa huwa sadaqatul laki. Ki nemi ladan abin da kike ciyarwa ga 'ya'yanki a wurin Allah, ki nemi ladan abin da kika ciyar da 'ya'yanki a wurin Allah, fa huwa sadaqatul laki. Duk da 'ya'yanki ne, kina da ladan sadaka. Duk sanda zaki ciyar da yaro, ki yi da kyakkyawan niyya da cewa kina neman lada a wurin Allah, Allah zai baki lada. Malici an Ummu Salama, an karɓo daga Ummu Salama radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Qalat, tace qultu, da kaina na tambaya nace, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, aliya ajrun, shin ina da lada an unfika ala bani Abi Salama, idan na ciyar da 'ya'yan mijina Abi Salama da ya mutu ya bar ni da su, ina da lada? Inna ma hum baniya, saboda na ga su ɗin 'ya'yana ne, 'ya'yana ne da ni na haifa, shi dai babansu ya rasu, ni ke ɗawainiyarsu, shin ina da ladan wannan ɗawainiya? Mata Abdullahi bin Mas'ud ta kuma cewa ta yi, shin in ta ba mijinta zakka tana da lada? Ya halasta ki ba mijinki zakka, amma ke ne bai halasta ya baki ba, saboda shi ke ɗaukar nauyinki a asali a da ko? Amma ke a shari'a ba ki ɗaukar nauyin shi, sai dai ki kyautata mishi. Saboda haka idan kin ga alaman jarin shi ya ƙasa, kina iya narka mai zakka, ki ce a ƙara kasuwa. In ya ce yawwa, kin ga an samu na sadaki da kama gidan hayan amarya, sai ki ce alhamdulillahi, ladana ya ƙaru. Ha? Me kenan? Me ya mutsa muku tunani da lissafi? Mata manyan gari, ba zai yiwu ba. Tarbiyyar Mu'azin a nan gidan Mu'azu fa, ni na gama yadda da ku, ko za ku ba da ni? Wata ta ce a dai canza sadakan ko? Wata su abinci ana lodiya, ai akwai abinci gidan maman Fatima, ai ta ɗiba, ai ta sadaka abinci, ba dai wata ba. Allah ya fe muku, Allah ya fe muku. Ta ce ‘ya'yana ne ya annabi sallallahu alaihi wasallam, zan iya ciyar da su kuma Allah ya ban lada? Faqal, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an fiqi alaihim. Allahu akbar. Ciyar da dukiyanki a kansu, karki ganda. Falaki ajru ma anfaqti alaihim, ina tabbatar miki kina da lada duk abin da kika ciyar da su, ko da famfas ne kuwa, ko me shi, ko fiye wata ne, in dai sun sha to kina da ladan wanda ya shayar, in dai sun ci kina da ladan wanda ya ci, in kin musu sutura ke ma Allah zai miki suturaren alkiyama. A yi ta haƙuri, aikin dai aiki ne, kai da jin hadisan kasan sai an yi da gaske, sai an yi da gaske. Amma tun da aljanna muke nema, haka nan za mu dage mu aiki da su, Allah kuma ya amsa mana. To shi wannan hadisi fa'idoji biyu malamai suka kawo ƙarƙashin shi. Na farko suka ce ri'ayatul mar'ati li auladiha fihi ajrun azim, kulawar da mace take ga 'ya'yanta akwai lada mai yawa, akwai lada mai yawa. Shi yasa haihuwa ni'ima ce, Allah ya bamu masu albarka. Sai na biyu malamai suka ce to jarul mar'atu ala nafaqati ala al-yatimi walau kana ibnuha, ana ba mace lada idan ta ciyar da maraya ko da ɗan da ta haifa ne. Saboda Ummu Salama, ai mijinta Abu Salama ya rasu ko? Kun tuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam je mata taziya, ce ta ce inna lillahi ma akhadha. Mun karanta wannan hadisin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko Allahumma ajirni fi musibati, mun karanta da ku. Hadisin mu na 88, Mala ya ce الشيطان حريص على التفريق بينك وبين زوجك فلا تستجيبي لخطواته. الشيطان, kun ga wancan tsohon mugun shaidan, harisun, yana da tsananin kwaɗayi, ala tafriqi, na yaga ya raba tsakani, bainaki wa baina zaujiki, tsakaninki da mijinki.
Za ki ga a waje kan ai auren kina ganin shi kamar mala'ika, an zo gida ki ji kin gundura. Shaidan ne, shaidan ne. Wani abun da yanda ke ga yana bai kyautata miki ba, wani abun na faruwa za ki ga, o ga ranan wani da wane ne, wallahi na tabbatar ai duk tsiyan shi, shi fa ba a nan ba, in dai a nan ne ba dai wane ba. Shi yasa kana gane mace, in kana so ka gane mace na son mijinta ko ba ta son shi, lokacin da bai nan ka gwada zagin shi a gabanta. In ka ta ce ai dan banza ne kaɗan ma ka ji, to wannan kan yana cikin bala'i. Amma galibin mata ko suna rikici da mazansu, inda aka zage shi a bayan idan sai da ƙarfin su ya ƙare. Za ka ga wata macen za a yi kaca-kaca, amma na fita duk magana ka tana ai shi baban wane fa kun san bai son kaza, duk magana ta ce baban wane, to tana son shi, saboda in ba ta son shi ambatan shi ma ba ta so. To haka duk wanda ya aibanta shi ranta baya so. Me yasa malai ya ce shi yana kwaɗayin ya ga ya raba tsakaninki da mijinki, da haka kakki amsa, fala tastajibi, kada ki kuskura ki amsa, li khutuwatihi, da matakan da yake ɗauka, strategy, hanyoyin da yake bi na dabara, karki bi, kakki yadda ki amsa su. Malai ce an Jabir, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙare da gare su shi da mahaifinsa, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, inna iblisa, lallai shaiɗan, ya ɗau arshahu, yana sanya karagansa, alal ma'i, akan ruwa, wato yana so ya koyi da Allah, ka ji fitinan ne la'ananne. Thumma yab'athu sarayahu, sai ya aika rundunoninsa na yaƙi wanda za su je masa farauta na daga aljanu da mutane. Fa'adnahum minhu manzilatan, idan suka dawo, wanda ya fi kowanne girman matsayi a wurin shaidan ɗin shine wanda ya kasance a azamuhum fitnatan, wanda ya fi aukar da fitina a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu. Yaji'u ahaduhum, zaka ji ɗayansu idan ya dawo yana fayaqulu, yana zai zo fayaqulu, yana cewa fa'altu kaza wa kaza, ai ni na sawa ne ya sha giya, ni na sawa ne yayi kaza, ni na sawa na sata, ni ne kaza, ni ne kaza, sai da na ziga shi yayi kaza. Fa yaqulu, sai shaidan ya ce da shi, ma sana'ta shay'a, ba abin da ka aikata, tashi ka ban wuri da Allah, ba ka zo inda ake so ba. Duk wannan bala'in kila ma ya ce ni ne informant da na sa aka sace wani ko aka kashe wani, amma zai ce yanzu ba kai komai ba. Qala, mai ruwa ya ce, thumma yaji'u, annabi sallallahu alaihi ce sannan sai wani ahaduhum, ɗayansu ya zo, fa yaqulu, ɗaya bayan ɗaya kenan, sai ya ce ma taraktuhu, aini da na shiga gidan wani ban bar shi ba, ban bar gidan ba, hatta farraktu bainahu wa baina imra'atihi, har sai da tabbatar ya saki matar shi na raba su. Qala, sai shaiɗan ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fayudinihi, sai shaiɗan ya kusanto da shi, minhu, kusa da shi shaiɗan ɗin, wa ya kudu, sai ce ni'ma anta, kai ko ma dalla da kai, mu kuma mun ce Allah ya tsine mishi. Ko shi shaiɗan cewa sai ya ce ni'ma anta, ma dalla da kai, kayi abin da ake so. Wannan fa hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2813. Kun ji wannan fitinar? Ana yi ko ba a yi? To ai ba za ka ga ana ɗaura aure ba a ce ran Juma'a kaza, EFCC ma auren shirin Asabar mai zuwa ne, banda ta gobe. Eh, gayyata na da na so sai an tashi karatu ne na yi shi. To amma dai tun da dalili ya zo na faɗa. Ran Asabar banda ta goben Allah da muna Sultan Bello. Ko ƙarfe nawa ne? Azahar ko 10? Kuma ba ku riƙe lokacin ba, ma sharatu zurai. An dai fara rage da layi na ji a hankali insha Allah. To sai ya ce mishi madalla da abin da na raba auratayya. Wannan ko fitina ce ko shakka babu. Akwai fa'idoji ƙarƙashin hadisin guda bakwai da malamai suka kawo ko makamantan haka. Na farko shine anna tafriqa bayna zawjaini matlubun min matalibi iblis yafrahu bihi akthar min ghairihi. Raba tsakanin ma'aurata abin da shaiɗan yake nema ne a koda yaushe, kuma yana farin ciki da ya ga ya raba ma'aurata fiye da wani abin da ba raba ma'auratan ba. Kun ji ɗaya? Na biyu, malamai suka ce rashin hadisin nan za mu fa'idanci da cewa saki ni'ima ce idan ta faru a bisa tsari na shari'a, kuma ya zamto kowane ɓangare na ma'auratan ya kiyaye hukuncin da shari'a ta so ya kiyaye. Dan an rabu ba aibi ba ne, amma in dalili ta sa kuma maslaha, kuma kowanne daga cikin Waɗanda aka rabu ɗin ya kiyaye abin da shari'a ya ce, wanda hakan galibi yana wuya yanzu ko? To sai dai tare da haka, so da yawa sakin yakan juya zama sharri a cikin society, yakan juya zama sharri a cikin almujtama, society, al'umman musulmi. Tun da gashi shaidan ke sawa ya je a ziga a yi shi, aiko abin da shaidan zai ziga a yi, kai ka san ba alkhairi ba, sai dai idan ya bi ka'ida na addini. Na uku suka ce istijalu fi iqa'i talaqi nabi'un min dauri shaytani fi tafriqi bayna zawjayn. Gaggawan yin saki wani abu ne wanda yake tasowa daga cikin gudunmuwan da shaidan ke bayarwa wurin raba ma'aurata. Ma'ana ka ɗauki matakai, ga can hadisin jiya ya faɗa ko, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, dai ina ka baro waɗannan? Ga can wurin Allah ce fabhathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Na huɗu, عندما تطلب المرأة الطلاق من زوجها لأقل خصومة فهي تخدم هدف الشيطان في تفريق بينهما وهدم الأسرة. Ku ji wannan gaban da kyau. Duk lokacin da mace ta matsa tana neman sai mijinta ya sake ta, to ta sani a ranta cewa shaidan take ma hidima wurin ya tabbatar da wannan raba ma'auratan da kuma rushe gida. Don dama da an yi saki gida ya rushe, bayan da za a yi gida ya tsayu babu mace a gidan, ba namiji tsayayye. Kun fahimta? To duk macen da take matsawa sai an sake ta, to na farko ta sani ita kanta sojan shaidanci, in dai ba tana da dalili ne na shari'a ba. Mun karanta hadisin khul'i a jiya. Littafin nan fa yana da kundi da yawa. Duk kusa wata matsala ta taso sai ka ji akwai hadisin da an yi. To wannan fa banda guda 18 da muka yi a Gombe kenan, 18, 35, 35. Kila da yau daga nan muka faro su ma da an ji wasu abubuwan da sun fi wancan, tunda kullum karatu ake karai. Na biyar, malamai suka ce yana daga cikin manufan shaidan ya ga ya jefa yaduwan zina a cikin mutane, domin zina ba ta samun daman ta yadu sai idan ya zamto cewa ana samun yaduwan auratayya wanda ba na halal ba, ko waɗanda ba su da aure da yawa a cikin al'umma. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Duk lokacin da ake hana yin aure, to tallata zina ake yi. Duk lokacin da ake kashe auren rake, to ana tallata yaduwan zina ne. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuriya, ka tsare mana mutuncinmu. Na shida, mun ga shaidan yana yaba ma masu taimaka mishi wurin cimma manufansa da yake so ya cimma a cikin mutane. Ko mafi girman abin da shaidan ya fi yaba ma shine wanda ya raba aure. To ashe duk wanda ya zo a nan shi ma ya shiga cikin sahu, to ya taimaki shaidan. Ko da yana jin shi a ran shi an mai ba daidai ba, in dai ba shari'a kai ma ba daidai ba, to ka yi haƙuri. Na bakwai suka ce man sa'a fi tafriqi baina zawjaini bi ghairi haqqin faqad sa'a fi amrin azimin min al-ithm. Duk wanda ya kai kawo ya ba da gudunmuwa ta hanyar yin ƙoƙari ya ga sai ya raba ma'aurata ba tare da wani dalili na shari'a ba, to wannan ya sani duk ƙoƙarin shi a cikin saɓon Allah yake. Ta buga ma wance waya, ta ziga mijin, ta ziga matan, ta ziga dangin. Wata ba tana nan ita ta riƙe mijinta, amma tana ce ma wata, wallahi ni ne ba zan ɗauki wannan walakancin ba, ake ma na walakanta ki. Ku ji wannan mata ta ce miki, ai wallahi tallahi namiji yi mun haka na rantse da Allah sai abin da ya gani. Kuma tana gidanta. Kuma na rantse muku da Allah da za ku bi tarihinta a gidanta, ita ma ko na abin da ake mata ta shanye ta ki fita, munafuka. Ko ku yadda ba? Ba ku yadda ba? To ku je ku bincika in ba ku yadda ba. In kun san wata da ke ziga wata ta kashe aurenta, amma ita tana gidan mijinta, saboda dalilin da take faɗa cewa wance ta kashe auren, ko dalilinsu bai zama iri ɗaya ba, ina tabbatar muku ita ma a gidanta akwai wani abin da ake mata wanda ranta bai so, kuma ana musguna mata, amma bata fita ba. In ba munafuka ba, me yasa ta zauna? Ta fito mana, ita ma ta fito mana. Kuma da yawansu da za ka auna abin da wancan mazan suke yi, ka auna abin da su mazajensu suke musu, waɗancan ɗin sun fi mazajensu kyautatawa. Za ka iya gani da yawa wani gajiyawan ne dai irin na maza ko zalunci irin na maza. Ba wanke mazan muke ba, su ma akwai azzaluman lamba ɗaya, lamba ɗaya marasa imani Wanda kuma duk yawancin karatun da muke da maza, goyon bayan ku muke yi galibi. An fahimci magana? So da haka kuma mun zo naku, dole mu goyi bayan su saboda a zauna lafiya. Dan mun zo nan mun zuga ku, gidan ba zai kyau ba. Su ma mun je mun zuga su, gidan ba zai kyau ba. Mun zo nan sai mu kwakwafe ku, in mun je can sai mu muku yaki. Ina fata mun fahimci wannan. Eh, Allah ya zaunar da mu lafiya. Sai da nawa? Na bakwai ko? Ai mun ma gama. Na takwas, ai ba na takwas, hajiya ka daɗe. An gane ko? Na bakwai ne dai mun faɗa, duk wanda suke ƙoƙarin raba aure ba tare da wani haƙƙi ba, dan in akwai haƙƙi maslaha ne, in akwai haƙƙi ba laifi ba ne, in akwai haƙƙi ba a ce mace ta cutu ai ta cutar da ita ba. Mun ji a can cewa ma ko an sake ta ba isa a zalunce ta ba na shayarwa ko? Aka ce in ta yadda za ta shayar ma sai an biya ta, in kuma ta ce ba za ta yi ba dole a nemo wata ta yi, kuma shari'a ba ta ce ta yi laifi ba. To kaga wannan ai duk haƙƙi ne aka duba nata kuma aka tsare mata, kuma Allah ya ce kar a zalunce ta, har ya ce an zalunce ta ga sakamakon da zai yi a kai. To haka nan ita ma a nan duk wanda ce ta ƙoƙarin ta ga sai ta raba aure, to ta sani tana ƙoƙari ne akan wani abu na girman laifi. Wa ana shaytanu ala taqiqi muradihi, kuma tana taimaka ma shaiɗan wurin cimma manufansa ne. Wa hadamu baitan bunya fil islam, kuma ta sani tana rushe wani gida ne wanda aka gina shi a musulunci, dan ba a shiga gidan nan ba sai da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai da aka ba da sadaki, sai da aka ba da gaisuwa, sai da aka samu shaidu, sai da aka je ɗakin Allah ko aka zauna wani wurin da Allah ke so, sannan aka kulla wannan auren. Ke kuma yanzu kin zo duk zaki rushe wannan sadakin, ki rushe salatin annabin, ki rushe kaza. Ai ko wannan kin yi laifi mai yawa, ko shakka babu. Sannan kuma suka ce wata sababu khurabul mujtama, kuma tana sabbaba abin da duk zai rushe al'umma ne. Tunda idan akwai zaman a aure sukurtaka, sai ka ga surukinka da baka taba sana a duniya za ka haɗu da wani washi wana ba, sai ku dawo kamar yan uwa. Daga nan da aka ce kun rabu, sai kaga ko ganin shi baka sanyi, shi ma ko ganin ka ko sallama ba zai ma ba, sai ya wuce ka wuce. Kuma wance dai ta ziga haka ya faru. To kin ga baki kyauta ma addinin Allah. Wa adarra bi ummatil islam, kuma an cutar da addinin musulunci. Gaskiya ka taimake ni karanta na 89 so that mu tashi a na. Na'am, yan uwa, mu je. Wannan babu yana da muhimmanci, amma ko da kaɗan ne ko za mu taɓa shi. La tasmahi li nafsiki an takuni al'ubatan menene litaisin musta'ar ko? La tasmahi li nafsiki, karki yadda ki rangwanta ma kanki, an takuni, a ce kin waye gari kin kasance al'ubatan, kin zamto abun wasa, litaisil musta'ar, ga wani bunsurin aro. Me wannan ke nufi? Zai magana ne akan auren kashe wuta. Kun gane ko? Kakki yarda ki zamto wadda za a yi auren kashe wuta da ke, Allah bai so. Babin na ya kamata a mai lecture ne mai zaman kansa, amma dai ga sha taƙaice, kuma ku saurari tafsirinmu na wannan shekarar, an yi magana mai yawa a kansa na tafsirin maza. Malaci ana Aliyu radiyallahu anhu, an karbo daga Sayyidina Ali, Allah ya kara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'anallahu, magana ta girmama, Allah ya tsine ma almuhallila. Wane ne almuhallila? Mai halaltawa, wanda zai aura dan ya saki. Kuna ji? Wal muhallila lahu, wal muhallala lahu, da kuma wanda aka sake masa dan ya aura. Mutum ya saki matarsa saki uku, akwai dawowa? Babu dawowa. Hatta tanki hazaujan ghairahu, sai ta auri wani, sai su haɗa baki, ka aure ta, amma da Allah bayan sati 2 ka sake ta, ni kuma in aure ta, a shi kuma ya aure ta, ba ni ba, Allah ya tsare. Kun fahimci magana? Eh mana. To wannan misali mu ce a'a, ko misali ne ba a kaina ba, can dai ga inda na aljanna ne da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi da ni, amma wannan astaghfirullah ma da na kwatanta wannan, Allah ka tsare mu. Allah ya tsine ma duk mutumin da za a haɗa baki da shi ko a biya shi ko shi da kanshi raɗin kansa ya ga cewa wancan ai mata abokin shi ne, za je ta auri wani, bari zai aure ta, mijin ma bai sani ba, zai aure ta, dan in ya sake ta sai ya ce wani na aure ta na sake ta, ka je ka sake aurenta. Ya aure ta da nufin ba zai zauna da ita dindindin ya ji daɗin zama da ita ba.
Kun gane magana? Shine laifin. To Annabi sallallahu alaihi Allah ya ce Allah ya tsine, ma'ana ya nisanta shi da rahama, nisanta wanda ba zai ji kanshi ba. Wane ne shi? Shine wanda ya aura dan ya saki, wanda zai saki dan wani, dan ya halalta mu wani auren wadda da in ba aure ta ba ba zai wai aure ta ba. Haka shi ma wanda aka sake masa dan ya aura din, Annabi sallallahu alaihi ce duk Allah ya tsine musu albarka, a wuta za a same su. Ana yi ko ba a yi? To wani rashin kunyan da rashin mutunci ma a fim ɗin Hausa har koyar da wannan ake, har koyarwa ake yi. Akwai inda muka je gida wani abokinmu ne ko ne sai kama fim ɗin Hausa, sai na ga wannan ni da idona na gani ana yi, an yi. To kuma sai a ce ai mu ma masu ba da gudunmuwa ne a tarbiyya. Yan iska da kuke kawai, ba dai a tarbiyyan annabin Allah ba, sai dai a tarbiyyan turawan yammacin duniya. Amma a tarbiyyan addinin Allah ba ku da kaso a ciki, ba ku da kaso a ciki, ba ku da kaso a ciki. Ku tuban mu Allah kawai, shi ya fiye muku alkhairi. Allah ji kan Malam Dutsen Tanshi. Na ɗaya daga cikin fa'idoji guda bakwai shine anna min maqasidi zawaji fil Islam iqamati usratin ala asasin min al mawadda war rahba. Daga cikin manufofin da Musulunci ya gindaya na yin aure shine ya zamto gida ya tsayu akan tushe na ƙauna da rahama. Dan duk wanda zai auri mace da ya sake ta, ina ƙauna, ina girmama? Shine da ya ce bunsurin aro a can, kakki yadda ai wannan walan giyan da ke baltara. Galibi masu irin wannan ƙarshe ka gan suna ɗauke da uban cuta. Da kin zo kaya kaya ki jan ta ce ba wallahi ni mumina ce, to ya cuce ki, ya cuce ki. Yanzu masu wannan cutar har magani suke sha sanda za a yi test sai ya lafa, sai a yi test din. Suna yi, in ba ku sani ba, suna yi. Shi yasa ko aure za a yi gwaji, ku zaɓi asibitin da likitan da lokacin. Eh, ko kuna yin aure ba gwaji ne? To in ma kuna yi, ku daina. Eh, yana daga cikin addinin mu tsare lafiya da mutunci, yana daga cikin manufa. A yi, ku za ku faɗi asibitin da za a ji da lokacin da za a yi, likitan a samu professional sosai sosai, musamman likita asibitocin gwamnati yanzu da kuke gani, teaching hospital, suna da professionals masu kyau, manyan likitoci. Ku nemi shawararsu, a je a yi gwajin kuma su faɗi inda za a yi. Ba shi ya je kawo daktan shi ba, zai iya siyan shi ya ba shi kuɗi a canza takardu. Kun gane? In ma ce a ce to a yi 50-50, kai ka zaɓi inda zan je a yi mun gwajin, ni ma zan zaɓi inda kai ma za ka je. Dama ba aure ba ne, kowa yana da haƙƙi ba? Shikenan. Kai ma ina kake so in je a yi gwajin? Iyaye na su kai ni ko yana ko ƙanina, sai mu je a yi. Kai ma, ni kuma ga inda kai ma nake so ka je a yi. In kuma kina cikin akwa daga sakwaɗayi ƙaimi, kin riga kin ga daloli da motoci, an firgita ki, shikenan, sai ki shiga bayan wata 7 ki ji ana cewa akwai kaza. Daga nan kuma kin shiga tashin hankalin da Allah kaɗai san ranar fita. Babin nan yana da zafi kuma wallahi haka nan za ku ji shi, sai dai mu yi haƙuri dan gaskiya ne. Daga ni har ku dole haka za mu yi haƙuri mai karatu. An gane? Allah ya sa mu dace. To wancan da ya aure dan ya saki, kaga ya rusa asali ne. Asali abin da ake so shine ka auri mace da nufin zaka wanzu da ita kuma zaka kyautata mata. Shine abin da Musulunci yake so, shine ka'idan da Musulunci ya faɗa, ka kyautata musu, kai tunanin kuma zaka zauna da su har ƙarshen rayuwarka a duniya kuma ku haɗa aljanna. In wani abu ya zo ya raba, wannan abun ne ya zo, amma asali kai ba haka ne niyyarka ba. In mutum ya yi ba da wannan nufin ba, to ya saba ma Allah. An gane? Na biyu, anna nikah tahlili mudadun lil maqsad zawaji fil Islam. Auren kashe wuta kishiya ne na nufin da Musulunci ya ce a yi aure. Saboda shi auren Musulunci ya ce a zauna ne har a rayu a hayayyafa. Ko wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wa min ayati an khalaqa lakum min azwajikum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ina mawadda, ina rahama? An saki mace, an walakanci ne ba, tozarci ne, tunda ba haƙƙi ne na shari'a ba. Da haƙƙi ne na shari'a sai zamto ba tozarci ba. Na uku shine anna nikahat tahlil min al-kaba'ir wa uqubatuhu al-la'n. Lalle hadisin ya nuna mana cewa auren kashe wuta yana daga cikin kaba'ir.
Da wanda ya auren kashe wuta da wanda ya zina da mahaifiyarsa duk abu ɗaya suka yi. Eh, na faɗi wannan don ku gane dukansu kabira shine. Da wanda ya wancan da wanda ya wannan, duk abin da suka yi sunansa kabira a musulunci kuma a wurin Allah. In ma kun ɗauki abin da kaɗan ne, to ku ji nauyin shi. Wa uqubatuhu, uquban da ake ma wanda ya wannan ko shine alla'an, za a nisanta shi da rahama, ba ranar da zai ga ƙofar rahama ba, zai ga ƙofar aljanna ba balle ya shiga. Na huɗu, la yarda bi nikahi tahlil illa qalilul muru'a khasisun nafs. Ba wanda zai yadda da auren kashe wuta sai mutum mai ƙarancin mutunci, ma'ana marashi mutunci, sannan kuma mai walakantaccen rai wanda bai san darajar kansa ba. Kawai da sai a ɗauke ka wani sojan hayan wani dan wani kai ka zama gabo kenan. Kun gane? Shi kanshi wanda aka amfani da shi din sakarai ne, gaja ne na ƙarshe, tsami banza in ji wasu yara, sunan wani abu wurin yara. An walakanta ka. Ɗaya kenan. Ita ma ta an walakanta ta, maida ta kaman wani haya, kaman auren mutuwa kenan da 'yan shi'a suke yi. Shi yasa da ka gansu fuskansu ko rahama babu. Allah kyauta. Na ƙarshe zan tsaya, ba sai ka kai to ban ma zo na ƙarshen ba. Na biyar, samma nabi sallallahu alaihi wasallam al-muhallilu bitaisil musta'ar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wanda yayi auren kashe wuta da matsayin a matsayin bunsurin aro, saboda ya yaddan kansa abin da yake na walakanci da aibi ta hanyar kwanciya da mace wadda ba manufar da shari'a ya so a yi hakan dan shi ba. Wannan kuma suka ce wa hadha fihilul baha'im allati tu'ar. Wannan shine ɗabi'an da ake yi na dabbobin da ake aron su. Mutum yana da sa bujimi sai ya ce yana neman iri, a bashi aron sa ɗin. Ya halasta musulunci a bashi. Ko ya ga rago ya ce a bashi aron rago, yana da tinkiyoyi. Ko da zomo mata ya ce a bashi aron zomo mai kyau, yana son ya cross breeding. Duk ana yi a musulunci, ya halasta, amma da sharaɗi kai zama abu biyu. Na farko, kar ya zamto dabbar da za a yi da ita wanda Allah ya haramta a kiwonta ne, kama alade, ba za ka yi ba. Na biyu, ya zamto ba za a biya ka ba, ba za a biya ka ba. Ko da misali tinkiya na ne, ragonka ne, in baka aro dai an jima ka dawo min da shi, ya halasta. Amma in ce za ka biya ni, to ya zama haramun. Kun gane? Ya zama haramun. Wani ya zo na Alfaruk yana ta min bayani, wai ba kuɗin makaranta ne lokacin ma 3,200 na islamiyya. Cewa ka of course malam, duk kuɗin ne na ɗan yi spending ɗinsu. Ina da wani bulldog ne da aka kawo daga America. I used to take him to Unguwar Rimi. Ana wani Hausa uku ana jefa Turanci ɗaya. Yana kai shi Unguwar Rimi, ɗan biya 15,000 saboda a mai barbara, a mata barbara. Na ce tashi hankali, wato maniyin karen ma ya biya kuɗin makaranta yanka na shekara ɗaya, kuma duk sati 2 sai ya kai karen. Sannan na biyu kuma haramun ne tun da ya biya. Na uku haramun ne tun da dabba ce da ba ma a cinta ma. Ban san ko kun fahimta ba. Duk waɗannan shirme ne, ba fikihu muke ba, sai mu karisa. Malam Nura ka matso, Aminu ku fito malam da kujera. Na shida ko, iktiranin fi'li bil la'an yaktadi hurmatuhu. Duk wani aiki da aka gwama shi da la'anta, to haramun ne aikin. Kuma annabi sallallahu alaihi sai da ya faɗi la'antar ma sannan ya faɗi laifin. Yace la'anallahu al-muhallila, ko sai da ya la'antar sannan ya faɗi zunubin. Na bakwai, almar'atul afifa. Duk mace da take kamammiya mai mutunci wanda ta san darajanta da gidansu da addininta, ta aba an takuna al'ubata li taysiri musta'ar, ba za ta yadda ta zama bunsuran aro ba, ko wanda yake yab'athu biha, za a zo ai wasa da ita kawai a more ta na 'yan kwanaki, thumma yurmi biha, yurmiha, sannan ai jifa da ita. Ba wata mace da za ta san wannan ta yadda makanta kuma ta ce ta fito gidan girma da mutunci da sani ya kamata. Sau da haka shi yasa a taken ya ce la tasmahi, kada ki rangwanta ma kanki. Kun tuna ko? Karki yadda da wannan, karki yadda da wannan. Ba aibi ba ne don ba ki rayu da namiji ba amma kin mutu da imani. Amma aibi ne ki rayu a gidan mijin da baki bin Allah. Allah ya sa kun gane. To wannan shine, insha Allah gobe za mu karisa biidnillahi ta'ala.
Yana tare da mu kuma za mu so kalmominsa koda na minti 5 zuwa 10 insha Allah. Kafin fitowan shi mun yi ta'aziyya a social media, mun yi akan mimbarin huɗuban Juma'a ɗazu. Yanzu ma muna sake ta'aziyyan babban malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wanda Allah ya masa rasuwa a jiya daren Juma'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma Sheikh, ya kyautata makwancinsa, ya sa aljanna ne makomarsa. Yanda ya dacen lokaci na daren Juma'a, Allah ya sa ya dacen Aljannatul Firdaus kamar haka. Abubuwan da ya yi na da'awa, Allah ya musu albarka da zuriyarsa. Kurakurai da ɗan adam ke aikatawa wanda ba wanda ya kuɓuta gare su, Allah ya yafe mishi, ya gafarta mishi su. Insha Allah gobe ƙarfe 3 sai mu haɗu mu ƙarisa biidnillahi ta'ala. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta haka ga Malam Nura, za mu saurari kalmomi daga gare shi insha Allah, Sheikh.
Allah taimake shi. الرحمن الرحيم. حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على ممر الحقب، وبعد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, wanda cikin falalansa da kaddarawan shi da ni'imar shi ya kaddarci haɗuwarmu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a ko yau muna nawa ga watan Musulunci?
6.
Na?
6.
6. Yau 6 muke ga watan Shawwal, hijira na fiyayyen halitta, farin jaka da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, muna shekara ta 1440 da nawa, da 46 ko, wanda ya daidai da yau da nake magana ina ga 4 ne ga wata ko, 4 ga watan 4 shekara ta 2025. Cikin ni'ima na Allah tare da kaddarawar shi ya sada fuskokinmu da alkhairi a wannan majalisi na Mu'az bin Jabal ko, wanda yake a Alfaruk Islamic Academy a wannan layi mai albarka, Bello Abdullahi Road, a wannan anguwa mai albarka, anguwan Dosa. Mun halarci majalisi na ɗan uwa Sheikh Umar Shehu Zaria, hafizahullahu ta'ala wa faqahullah, majalisi da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata na darussa masu mahimmanci yadda za mu kasance cikin tarbiyya ga ƙashin kanmu, tarbiyya na rayuwarmu da kuma tarbiyyan da ya shafi 'ya'yayenmu da kuma gidajenmu na aure, wanda wajibi ne ga kowanne kowace a ƙashin kanta ta zamto wacce take koyi da waɗanda suke magabatanta na mataye na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mataye na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan darussan suna daga cikin darussan da suke masu raya zukata, musamman ga 'yan uwa mata. Bai dace ba, bai cancanta ba a ce akwai wata mace wanda ba ta bibiyan irin waɗannan darussa, domin za ki fahimci addininki ƙwarai da gaske, kuma za ki gane abin da ya wajabta a kanki wanda ya kamata ki kiyaye a gidanki na aure, domin ki mai da gidanki ya zamto dausayi, gidan ni'ima, gidan kwanciya hankali, gidan zaman lafiya. Domin dukkan gidan da ba a mori zamantakewa a cikin shi ba, wannan gidan bayi da daɗi, bayi da bambanci da kabarin da ba kabarin wanda yake saba ma Allah. Duk gidan da yake bai zamto gida managarcin gida ba, to wannan gidan yakan zamto bala'i ga ma'abuta gidan. To musamman gare ku ko mata, nagartanku da ingancinku shine ke samar da zaman lafiya a cikin gida, shi ke zaunar da namiji. A duk sanda kika ga gidanki, mai gidanki baya zama a gida, to ki tuntuɓi kanki kafin ki tuntuɓi kowa. Haka ne? Wala Allah za ta ce ka zaman shi a gida yayi karanci, ya kamata ina son ko da yaushe yana kusa da ni, ko da yaushe ana tare. Haka ne? Ko da ko ba zai samu bai zamto ana samun mai lokuta mafiya yawa. To idan kika zamto mai nagarta, nagarta na haƙiƙa, inda Aka ce almar'atu saliha ko? Wato ita kalma almar'atu saliha da yawa ma ba su ma fahimci me ake nufi da almar'atu saliha ba, amma ba ina nufin zai fashin baki a kanta ba ne a nan ba, a'a. Idan aka ce mace ta gari, ita ce cikakkiyar macen da take da nagarta ta kowane fuska, ta kowane fuska, ta kowane babi, ta kowane wajahi na rayuwa tana da nagarta. Ita ce irin macen da dukkan namijin da ya same ta zuciyar shi yana ta'allake da ita ne ko da baya gidan. Da haka duk lokacin da wani damuwa da firgici ya same shi, yakan yi wuf ne ya waiwayo domin ya dawo gida, saboda ya san kwanciyar hankali shi yana gidan. Wannan ita ce mace ta gaskiya, mace ta ƙwarai, macen kirki. Ya ishe ku misali a wannan gaban da zan yi kawai da wani magana guda ɗaya shikenan, ina ganin na tsaya nan. Misalin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da abin da bai taɓa gani ba a rayuwar shi, a lokacin da bai taɓa yin samun experience na wannan abun ba. Menene? Shine lokacin da wahayi ya fara zuwa ma Annabi. Yanayi ne wanda Annabi bai san irin wannan yanayin ba, ko bai taɓa haɗuwa da irin wannan yanayin ba. Da mala'ika ya zo same shi a kogon Hira, ya kama shi ya matse shi, ya ce sai da na kai matuƙan firgita da galabaita tukunna mala'ika ya sake ni. Ya ce yi karatu, na ce ni ba mai karatu ba ne. Har sai da aka yi haka da manzo Allah sau uku. A ƙarshe manzo Allah ya kamo hanya, ina ya tunkara? Gida. Inda gidan babu kyau ba za a tafi gida fa.
Gaskiya ne.
Bari in gaya muku gaskiyar magana. Duk ɗa namiji idan bala'i ta yi bala'i a waje, wallahi gida yake tunkara, saboda nan ne sa akwai kwanciyar hankali. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam na tashi, na ya tunkara? Gida. Yana zuwa gida kawai sai ce ma Nana Khadija, "A lulluɓe ni, a lulluɓe ni." Kawai sai ta lulluɓe shi. Kaga bambancin kenan na yanzu da na da. Amma na yanzu ne ta tsaya jin dalili da hujja, me ya faru, yaya aka yi, wannan ba naki ba ne, lulluɓe shi kawai, daga baya kya ji bahasi. Haka ne? Da haka sai da mai firgicin ya tafi daga gare shi tukunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta labarin me ya faru. Muhallin shahid a nan shine ku gane dukkan wani damuwa na ɗa namiji da ya ɗauko fa, babu wanda ke iya sauke wannan damuwan da kau da wannan raɗaɗin da tashi hankalinsa yake. Idan ke ɗin baki zamto ta garin ta gaske ba, to wallahi tallahi akwai matsala. Na farko dai ba yanda za a yi ya rinka waiwayen gida a san da me, a san da ya dace. Saboda me yasa? Saboda ya rasa wannan nagartan. Ba kya iya, wato yanda ake control ɗin ɗa namiji a gida kin rasa shi. Da haka ki tuntuɓi me, ki tambaye kanki. Shi yasa Allah ya sa mu dace. Na haƙura a nan kawai. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya tara mu a cikin lada. Kusakurai Allah muke roƙo da ya gafarta mana. Da haka ku yi ƙoƙari don Allah ku zamto mata na gari ga mazajenku, wanda mazajenku za su yi alfahari da ku, kuma za su yi farin ciki da ku a nan duniya, ko za su yi farin ciki da ku a lahira. Kuma ku yi ƙoƙari duk yanda za a yi ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan wato nagarta ƙwarai da gaske. Wannan shine mafita gare mu gaba ɗaya, domin ku ne makarantar da babu wani makarantar da ta kai ta, kuma a wurinku ne ake samun abin da ba a samu a ko'ina. Allah muke roƙo da ya ba ku ikon jajircewa, kuma ya taimake ku da nagarta, kuma ya ba ku nasara wurin tarbiyyantar da 'ya'ya gaba ɗaya. Da haka da wannan ne nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Insha Allah nan za mu takaita. Gobe dai kamar yadda muka saba, insha Allah ƙarfe 3. Da yau na so a ce mun gama dauran, amma tun da dai abin da ya rage bai da yawa, za mu yi amfani da goben Allah da sai mu kammala in Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده يا ربنا تفرقا معصوما.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ya muyassir kulla asir, yassir lana kulla asir, fa inna kulla asir ladayka yasir wa kullu muyassirin bi taysirik. Allahumma shfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma shfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma shfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina al-ahya'i minhum wal amwat ya rabbal alamin. Rabbi irhamhuma kama rabbawna sighara. Rabbi irhamhuma kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li kulli jami'i mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وقهر الرجال. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا في عداد عبادك الصالحين. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ربي ولا تجعل حفر من حفر النيران. اللهم يمن لنا كتابنا ويسر لنا حسابنا وادخلنا الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. إنك ولي ذلك والقادر عليه وما ذلك على الله بعزيز. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.